Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu saurari, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, wannan shafi na Kano State Quran Recitation Competition shafi ne da ya shafi abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma musabokin Alƙur'ani. A yau ma dai alhamdulillah mun haɗa da manya-manyan makaranta Alƙur'ani na wannan gari na mai albarka. Karmakallahu, masu sauraron mu za su ji da wa muke tare a wannan rana.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko ni sunana Hudu Muhammad Sadis Kura. Na'am.
Karmakallahu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai sunana Abdullahi Ibrahim Bello Hassan.
Karmakallahu, za mu so Malam Hudu ko gwani Malam Hudu.
Na'am.
Inda malam mun san gwani ne a alhamdulillah.
Ɗalibi dai.
Gabatar mana da takaitaccen tarihin rayuwa a taƙaice.
To, kamar yadda aka sani, da na faɗi sunana na ce Hudu Muhammad Sadis Kura. To, ni mutumin Kura ne, kuma na tashi a Kura, na yi primary school ɗina a Kura, na yi junior secondary school ɗina a Kura. Bayan haka na tafi Science College Dawakin Kudu. A can na yi senior secondary school ɗina. To, bayan na gama, na tafi Lagos, akwai wani makaranta ana ce mishi School of Metrology. Makaranta ne na karantan kimiyyar yanayi. To, na ji can na yi professional diploma a can, a metrology kenan. To, bayan haka na dawo Jami'ar Bayero, na karanta computer engineering. Wannan shine a taƙaice.
To, ni ma kamar yadda na faɗi sunana Abdullahi Ibrahim Bello Hassan. An haife ni a Kaduna, a unguwar da ake cewa Kabala. Na yi firamare a can, duk da dai yanayin karatun nawa kusan ya rabu gida biyu zuwa uku. Akwai ɓangaren boko wanda na ɗauko har digiri na zo yi a nan Kano, na zauna a Kano daga ƙarshe. Amma ɓangaren islamiyya da kuma hadda, na yi islamiyya a makarantar Khulafa'ur Rashidun can Kaduna, wanda a nan na yi karatun biye da kuma ɓangaren karatuttuka na islamiyya. Daga nan sai muka ɗora muka fara hadda. Na yi hadda a makarantar da wasu makarantu daban-daban. Sa'annan na yi karatuttuka dai na hadda da abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani tun a Kaduna. Akwai malami na Malam Anas Salis, shine mutum na farko da ya fara koya min ƙira'at. Da dai wasu aka cikin abubuwan da na yi a Kaduna kafin na dawo nan. Da na dawo nan kuma alhamdulillah ban tsaya ba, na ci gaba da yi. Farkon malamin da ya fara bani gudunmawa a nan shine Malam Gwani Rufa'i Kwanar Gabari. Daga baya na haɗu da Gwani Kabiru, sai muka ɗaura da shi, aka yi abin da aka yi har izuwa yau. Wannan shine a taƙaice.
Karmakallahu, dan shi kai ma tarihin karatu a taƙaice.
Na'am. To, masha Allah.
Malam ya haɗe.
To, tabbas ya haɗe. Ni na yi karatu a makaranta da ake ce mata Aliyu bin Abi Talib a Kura. Akwai malami na Malam Ja'far Ladan, wanda shine fara koya min Qur'ani. To, a cikin malaman da suka bani gudunmowa a Kura akwai Gwani Fadlu Sabiu da kuma Gwani Suraka. Waɗannan malamai ne waɗanda sun bani gudunmowa sosai a garin Kura. To, bayan ni ma na dawo nan cikin gari, dan yanzu muna tare a unguwa ɗaya ni da Gwani. Gwani Kabiru Yakub malaminmu, shi ma ya bani gudunmowa sosai sosai. Masha Allah.
Karmakallahu, fuskoki da yawa na Alƙur'ani sun san ku a matsayin abokanai. Wanda hakan ne ba mu dama mu gayyato ku muka yi wannan hirar tare. Wannan shi ne karo na farko da muka fara haɗa wasu gwanayen Alƙur'ani mutum biyu domin su yi hira. Wannan abokantakar taku da za mu ci ko wannan ƴan uwantakar tamu da taku da za mu ci, wani irin bayani za mu so a yi wa masu sauraron mu domin su ƙara samun gamsuwa akan irin kallon ku da ake yi a fuska ɗaya ake lokacin da aka ga. Malam, bismillah.
Na'am.
Gaskiya ne, kayi babbar tambaya. Shi injiniya Gwani Hud Muhammad Sadis Kura, a kaf cikin abokanai da aminai ban da wani kaman shi. Abin da ya jawo haka kuma, Abubuwa ne kamar haka guda uku. Farko, mahaddacin Alƙur'ani ne, masoyin Alƙur'ani mai girma, wanda duk ɗan Ƙur'ani yana son ya ga ya haɗu da ɗan uwa mai karatun Alƙur'ani, wanda kuma yake bai da wani abu, burin shi kawai ya ga ya za a yi Ƙur'ani ya shiga ko'ina. To wannan shi ne abu na farko. A lokacin da muka haɗu da shi daga farko, ba zan manta ba, mun je musabaƙar Izala a Nasarawa. Ni na wakilci Kaduna izu 60, shi ya wakilci Kano izu 60. To a nan muka fara dai haka dai abun ba sosai ba, da aka dawo muka haɗe da shi a nan. To babban abin da ya bani sha'awa ko kuma babban abin da ya sa muka zama har yanzu a tare shine muna ƙoƙarin mu ga mun gaya wa junanmu gaskiya. So da dama zan iya kawo abu na cije a kai, na doge in ce ba zan sauka ba. Wallahi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da hujjoji da nuna min ya ga yanda abin yake nan, sai ya ga na sauka. Kuma sai na fahimci cewa wannan abin shine daidai. Shi ma kuma kusan haka. Saboda haka zama ake tsakani da Allah, zama ake don a kama juna hannun juna a kai juna zuwa ga aljanna. Wannan abu ya taimaka ƙwarai. Sai kuma abu na ƙarshe shi ma kamar yadda na ce, muna da wasu abubuwa in common. Ya yi engineering, na yi engineering. Ina da sha'awan ƙira'at da tafsiri da kuma na ga cewa kullum ina tare da ahlul Qur'an, shi ma haka. To waɗannan abubuwan nan su ne suka sa ya zamana muna tare har yanzu. Na ƙarshe kuma shi ne akwai kyakkyawan alaƙa da soyayya tsakaninmu. Ina ji da shi, ina ji da shi, ina ji da shi.
To ai akramakallahu, kusan dama kamar yadda nake faɗa a koda yaushe idan za mu wannan ni da shi, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan. Idan aka riga aka bar shi yayi magana to zai faɗi komai. Abin da kawai zan ɗan ƙara ni ma shi duk abubuwan da ya faɗa ɗin nan haka suke. Malam Abdullahi mutum ne gaskiya, banda abubuwan da muke da su in common, shi ma ina son shi sosai sosai, kuma ina son shi saboda yana son gaskiya. Masu iya magana suka ce, ko da kai misali level ɗinka na kirki ba shi, a ce level ɗin bai taka kara ya karya ba, amma idan ka haɗu da mutum wanda yake mutumin kirki ne sosai, ka riƙe shi sosai, domin insha Allah hakan za ta sa kai ma level ɗinka ya ƙaru sosai na kirki.
Masha Allah. Kawo abin da ya haɗa kusan ya haɗa wannan aminan takar ita ce ɓangaren musabaka Alƙur'ani. Za mu so malam a ɗan mana bayani a taƙaice irin gwagwarmayar da malaman mu suka sha akan abin da ya shafi ita wannan musabaka da Alƙur'ani, wanda ita ce ta haɗa ku wannan shafi da yake ƙarfi insha Allah. Kar wannan wani abu.
To, ni farko dai a Kaduna lokacin musabakar ɗan Fodiyo ba a daina yin izu 10 a matsayin tartili ba. Zan tuno na taɓa zuwa na yi musabaka har na je matakin jiha. Na yi karatun da kowa yana ta son barka, amma kuma ba sunana. Da shekara ta zagayo sai aka sa ni na izu 20, na wakilci Kaduna South. Da muka zo aka zo state kuma sai ya zamana an zo bana wajen aka kira sunana, alƙalin ya hana ni shi kaɗai, sauran duk sun yarda shi bai yadda ba, wanda kuma ba laifin kowa ba ne, haka kawai Allah ya rubuta. Daga lokacin sai na ji ma na daina sha'awar musabaka. Na zo BUK ina karatu, akwai inda muke yin musaffa a BUK all site, akwai masallacin nan na Central Mosque na BUK, muka haɗu da wasu bayan Allah su wani ana ce mai Maliya, Mala Abubakar, da shi da ƙanin shi Umar. To su ne suka ƙara samun sha'awar musabaka har suka sa sunana a Bichi ne, suka sa zan yi izo 20. Da muka je na ta kallon abin kaman ya ni mu ba haka muke a Kaduna ba. In za a yi musabakan gunduma ko local government ko state, za ka ga ana ƙayata abin sosai. Kano ko ana zuwa ya ga an ce wasu tafi can, wasu tafi, sai na ga abin duk sai na rena abin. To haka dai aka fara dai shekaran dai muka zo muka yi ikon Allah, muka zo kuma har muka zo jiha, Allah ya ba mu nasara, muka je Katsina kuma shi ma Allah ya ba mu nasara. Bayan nan kuma na yi musabakan Izala na izu 40, shi ma amma Kaduna na wakilta, na je na yi na biyu a Taraba da dai ire-iren wayannan. Bayan nan kuma na zo Kano ma na ƙara yin izu 40. Farko an ce ni ba ɗan Kano ba ne, mun yi karatu ni da abokina Inuwa, Ba zan manta ba, shekaran Allah ya taimake ni ba a yi min danja ko ɗaya ba, ana ta abubuwa da sauransu, shi kuma aka masa danja biyu. To abin ya jawo cece kuce, duk da dai ka san ɗan adam ba za ka hana shi yi abin da yake ran shi ba. To daga baya kuma sai na zo na ƙara yi, alhamdulillahi aka bani a matsayin wakili wanda zai wakilci Kano, wanda muka yi a Kwara. Wannan na izo 40 kenan. To a ɓangaren Izala na yi 40, 60, tafsiri duka. Ɓangaren Ɗan Fodiyo kuma na yi wakilci a 20 da 40, 60 dai har yanzu ban samu na yi ba. Sa'annan kuma ba zan ce na daina musabaka ba, ba zan ce zan yi musabaka ba. Duk ɗan musabaka wanda yake ɗan asalin ɗan musabaka, wannan ina magana ne da ɗan musabaka, ɗan musabaka ya san ya ɗan musabaka ke jin musabaka a ran shi.
Gaskiya ne da haka.
Wannan shine abin da zan ce a takaici.
Kama Allah na tambayar.
To masha Allah. To alhamdulillah, na fara musabaka tun ina ɗan ƙarami sosai sosai sosai. Dan ba zan manta ba, musabakar da na fara yi, na fara izu 2 a shekaran 2000. To lokacin muka yi a Kura, muka je zone, muka zo jiha. Ba zan manta ba, a lokacin na uku na yi a musabakan jiha a wannan lokacin. To 2001 sai aka fara musabakar Ganduje, wanda Ganduje Foundation take shiryawa. Na tunanin har yanzu ana yin musabakar. Na'am. To da aka yi, aka fara 2001, lokacin sai na izu 2. Da izu 2 aka zo jiha, lokacin ne na ɗaya a izu 2 a jiha. To da shekara ta zagayo, dama iya izu 20 ne a wancan lokacin, yanzu ban san wanne ne ƙololuwan aji ba. To da shekara ta zagayo sai na izu 20. To cikin taimakon Allah da kuma da rahmarsa da kasance ni ne gwarzon shekara a wannan shekaran, that's 2002 kenan. To bayan haka wani musabakan nan ta Dan Fodiyo ita ma na shiga gaskiya sosai, kuma alhamdulillah an samu nasarori sosai a matakin jiha, duk da dai ban taɓa yin wakilci ba a musabakar Dan Fodiyo, ban taɓa yi ba. Amma a ɓangaren Izala kuma shi ma na shiga gaskiya sosai, don ba zan manta ba a 2001 ɗin ni ne na wakilci Kano a izu 5 a musabakar da aka yi a Zamfara a ɓangaren Izala. To bayan haka, duk da musabakar tawani tana yayyankewa, na zo na tafi boarding school, na tafi Dawakin Kudu Science College. To da na tafi, musabakar tawa sai ta yanke. To kuma da na dawo daga da muka gama makaranta kuma sai na zo na tafi Lagos again. To kaga still lokacin ya ƙara yankewa. To da na dawo daga Lagos, musabakar Dan Fodiyo na yi izu 40, aka zo har matakin jiha, ina ga na huɗu ne a lokacin. To sai na fara biyu ke, tunda na fara biyu ke kuma ban sake musabaka ba sai da na gama, sai muka shiga izu 60, aka zo ana ta yi dai. To ɓangaren Izala ma na yi izu 40, na yi izu 60, na yi har tafsiri. Bana ma ni na wakilci Kano a musabakar da aka yi ta ƙasa a nan biyu ke wacce aka gama kwanan nan. So wannan a taƙaice, wannan shine tarihin musabakata.
Akar lawo, duk irin wayannan abubuwan da aka iya samun nasarori kuma ƙalubale.
Tabbas.
Za mu so malam fara ɗan gaya mana a taƙaice irin nasarorin da ka samu musamman a ɓangaren musabaka Alƙur'ani.
To, duk ɗan musabaka burinsa shine ya samu ingantaccen karatun Alƙur'ani. Wannan ita ce babban nasarar da kowane ɗan musabaka zai samu. In dai ka samu ƙur'anin ka ya zama tatacce, ga tatbiki mai kyau, ga tilawa kuma ingantacciya, to ka samu nasarar da duk ake so a samu. Wani a ce ko ka yi na ɗaya ko ka yi na biyu, wannan shi secondary ne. Amma primary ɗin shine a ce mutum ya samu tilawarsa ta inganta kuma ya samu tatbiki mai kyau. Gaskiya alhamdulillah, musabaka ta taimaka min sosai sosai wajen gyara karatuna, wajen kuma gyara ita kanta haddatawa. So gaskiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce, an samu nasarori sosai sosai gaskiya.
Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, ba ni kaɗai ba ma, in muka ɗauki Najeriya, da za mu ɗauko Najeriya a shekarun baya lokacin da aka haife mu har izuwa yau, muka kalla Alƙur'ani, za mu gane cewa lallai lallai Ƙur'ani, mun samu yanayin ingantaccen karatu na Alƙur'ani ne a sanadiyar musabaka. A shekarun baya akwai malamin malaminmu Ibrahim Arab, wanda yake jawa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi baki. Shine malamin malaminmu wanda ya koya mana Alƙur'ani a lokacin, shi ne Malam Bashir Nuh Asalafi, a Kaduna yake, a hannun shi ne sauka. To a lokacin irin karatun da ake yi da irin wannan karatun nan ne, an yi karatu da an san ilimin tajwidi sosai, amma kuma za ka ga a daddale abubuwa, a tsitsefe su, ba kaman yanzu ba. Kuma abin da ya jawo abin ya shigo mana yanzu, akwai shi fa lokacin duka a ƙasar Larabawa, tunda Ƙur'ani ai da tajwidi aka saukar da shi. To abin da ya taimaka Najeriya, sannan kuma sai in ce ya taimaka wa Kaduna, sannan ya taimaka wa Kano, sannan ya taimaka mun, ya taimaka wa ɗan uwana, musabaka. Musabaka ta taka rawar gani sosai a wurin gyaran karatu, ba nawa kawai ba. Alhamdulillah, muna gode wa Allah akan wannan. Sannan kuma bugu da ƙari, wanda yawanci mutane ba sa kallon abin ta wannan fuskan, idan har kai musabaka, bayan ka gama musabaka kuma ya zamana ƙur'anin na tare da kai, kana ya tunanin ya za a yi ka tsira da ƙur'anin har ka mutu, kaga wannan ita ma wata nasara ce ta musamman. Eh, wayannan su ne nasarorin da zan iya faɗa a yanzu haka, insha Allah.
Akan kallon Malam Abdullah, har yanzu tambayar tana ɓangaren ka.
To.
Akwai nasarori ko muka ce akwai ƙalubale.
Tabbas.
Za mu so mu ji ko akwai wasu ɗan ƙalubale da aka ɗan fuskanta a yanayin a lokacin tafin wannan musabokin da aka a wannan shekaru.
Ƙalubalen ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Farko dai mu a yanayin tasowar mu gaskiya ba mu taso ta fuskan wai a ce a ɗora mu akan tsari na hadda ko kuma musabaka ba. Mun taso ne da cewa haddan ita kanta mu ne kaɗai muka yi sha'awan mu ga mun yi hadda. Dan a lokacin inda a ce ba mu yi hadda ba ma, ba wanda zai ce me yasa ba ka yi hadda ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ƙalubalen da na fuskanta babba a wajena shine malamai na ba su nuna mun, ba su riƙe hannuna ta fuskan wai su ce na yi musabaka ba. To duk abin da za a ce kai ne za ka yi guiding kanka a kai, to dole yana tare da ƙalubale. Saboda haka ne in an zo maganin shawarwari, akwai abin da nake so in faɗa a wannan gaba. Saboda haka yawanci babban ƙalubalen da na fuskanta shine ba ni da wani wanda nake jin tsoron idan na ƙi zuwa na yi ko kuma in na yi abu kaza zai ce kaza, zai ce kaza. Wannan ƙalubale ne ƙwarai. Eh, komai mutum yana so ya samu wani gaba da shi wanda zai guiding ɗin shi. Idan na ce haka, ba wai ina nufin ban da malamai ba. Kaf na fara lissafo ka malaman da na yi karatu a gaban su yanzu, wasu ma ba zan manta, wasu ma ba zan iya tunowa ba. To amma ta fuskan wai a ce ga malami nan, kamar yadda mu muke so in Allah yadda ɗalibanmu da 'ya'yanmu mu ɗora su mu riƙe hannayensu akan irin wannan tsari, saboda na ga illolin hakan. In zan yi abu, in za su yi abu, su zo a zauna da su, a nuna masu ga yanda abu yake nan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, wannan kuma ƙalubale ne a gare ni. Wannan shine kawai ƙalubalen da ya tuna.
Tabbas, kusan abin da Malam Abdullahi ya faɗa gaskiya kusan ni ma haka ɗin ne, saboda da na fara ba da takaitaccen tarihi na ga kusan ɓangaren boko na tafi. To saboda haka san abin da kuma san abin kawai shine ya wannan ina, amma babu wanda zai ce maka in baka yi hadda ba kaza. San abin kawai kusan shine ya dragging ɗina da ya kai mu ga wannan matsayin.
Karam kallahu.
Na.
Malam Abdullah, akwai sunan da aka ɗan san ka da shi. Wata ruwaya ɗaya daga cikin ruwayoyi na tare da ruwaya a yi ga Malam Abdullahi Maiduguri. Za mu so a ɗan ba mu, a ɗan ba da shawarwari, musamman duk da an ɗan shiga ɓangaren kira'at, dan ƙara ba wa ɗaliban ilimi shawarwari akan wannan ɓangaren da kuma shawara ɗaya zuwa biyu akan wannan insha Allah.
Na'am. To dangane da shawari, ai tun da dai har aka fara musabaka, ana gani ana yi a state, a local government, a yi a national, ina tunanin shawari ya ƙare a nan. Domin me? Ni kaina kallon musabakan da nake yi shi ya jawo na ji ina sha'awa. To kaga tunda an fara ƙira'at, to mutum ya kamata shi ma ya ba kan shawara. Wannan kenan. Na biyu kuma, mafi yawancin ɗalibai, babban kuskuren da muke yi yawanci gaskiya, wannan abu zan faɗe shi, za ka ga muna yawan ƙoƙarin yin ɗage. Sai ka ga mutum bai da hadda mai kyau, ya ga an fara musabaƙar ƙira'at sai ya wuce.
Tun ya wuce.
To sai ka ga irin wannan mutum ya je na ta haɗuwa da matsatsali kala-kala. Yana da kyau ko me za a yi, A yi ƙoƙari a ga an samu wani wanda ya taɓa yi, wanda zai zaunar da kai ya gaya maka yadda za ka yi.
Kamar da magana da kai akan
Yawwa, yanzu alal misali yanzu a ce kowane irin abu ne akwai wanda ya riga ka yi. In ka je wurin malami zai koya maka ko ma menene, tunda ai ilimi fannoni ne kala kala. To farko son samu in ka je kar ka ce mai ga abin da kake so, ko kuma in ma ka ce ga abin da kake so, ka ce ya baka shawara me ya kamata kai. Kai kana da abin da kake so a ranka, shi sai ka masa bayani. Malami kamar likita ne, ka masa bayani, in Allah ya da su ya ɗora ka, in ya ɗora ka kuma kakka rabu da shi. Kai ƙoƙari ka kana ta bin shi, kana ta bin shi, to insha Allah za ka haɗu da nasarori.
Abin da Hausa suke cewa, abin da na gaba ya hango.
Wannan gaskiya ne, Malam Bahaushe ya faɗi gaskiya ƙwarai.
Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dutse.
Yawwa, saboda haka a fannoni musamman abin da za a ce wai abu ne wanda yake yana buƙatar mutum ya sa ƙwaƙwalwa da lokacin shi, abu ne wanda kar ka je ka yi da kanka. Lalle lalle dole ne ka samu wani wanda ka san ya ɗara ka, ka samu lokaci ka rinka zuwa lokaci lokaci kai da shi kuna ganawa, ko yana maka karatun ko kuma kuna ganawa ta fuskan abin da kake so. To wannan in ka riƙe wannan a fannin Qur'ani za ka tsira. To kuma in ka tsira a fannin Qur'ani, ko wani fanni ma kai apply, insha Allah Wannan ita ce shawarar da zan bayar.
za ka tsira insha Allah. To shawarar da zan bayar, wacce ita ce kusan ginshiki na komai, wanda in aka rasa shi to komai ya rushe. Duk abin da za ka yi, ka yi da ikhlasi, ka tsarkake niyyarka, ka kalli Allah a abin da za ka yi. Tabbas duk makaranta Alƙur'ani, malamai suna faɗa mana bayan tashi alƙiyama su ne VIPs, su ne mutane na musamman a wajen Ubangiji. To wannan abun ba zai samu ba idan mutum abin da ya ba da ikhlasi ya ba. In aka samu matsala a ikhlasi, to gabaki ɗaya aikin mutum ya rushe. Mutum ya dinga wa kansa faɗa kada ya kasance cikin ɗaya daga cikin mutanen da za a fara makamashin wuta da su. Domin kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, mutanen da za a fara makamashin wuta da su akwai wanda Allah ya bawa ilimi, ƙari. In dai ba dan Allah ya yi ba, zai ce Allah zai tambaye shi, ya baka, na baka littafi na, me kai da shi, me kai da shi? Ce ya karanta, ce a kai ne domin a ce ƙari, ko kai ne dan a ce malami, kai ne dan a ce kai masani ne. Da ƙarshe da su wa'annan dai da su za a fara makamashin wuta da su. So saboda haka ɗalibai, mu lura sosai, mu yi ƙoƙari mu yaƙi da shaiɗan, saboda shi shaiɗan baya farautan mutanen banza, wannan ya gama da su. Wanda yake kan wata hanya ta kirki, hanya ta gari, to waɗannan su ne target ɗin shaiɗan. Ya za a iya farauto su? Waɗannan su ne zai yi ta ƙoƙari ya ga ya za a iya farauto su, ya dawo da su cikin mutanensa. So saboda haka mu dage sosai, mu tsarkake ayyukanmu, mu yi komai domin neman yardan Allah.
Akan a madadin wannan masu kallon mu da kuma wannan shafin namu na Kano State Quran Recitation Competition, muna godiya, muna ga Ubangiji Allah ƙara rayuwa albarka, ƙara danƙon zumunci a cikin wannan aminan ta taku.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Sai masu kallo sallama. Karamkallahu.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.